بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. أبواب المحصر. Wannan baban zai bayani akan waɗanda suka yi harama da aikin haji amma suka zo suka samu matsala ta kasa iya kammala aikin hajin, to ya ya kamata su yi? Wannan kalma ta al-muhsar, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ishara akan cikin Alkur'ani inda yake cewa fa in uhsirtum famastaysara min al-hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadi mahilla. Fa in uhsirtum, idan kuka yi harama da aikin haji ko umra sai kuka samu matsala. Na'am, ban ji ba? O, ba a ƙarasa wancan babin ba. To kenan amma an gama as-safaru qit'atun min al-azabi. Na'am, an gama. Babul musafiri idza jadda bihi as-sayru yu'ajjilu ila ahlihi. Wannan baban zai bayani ne akan matafiyi idza jadda bihi as-sayru, idan tafiya ta yi tafiya, to yu'ajjilu ila ahlihi, ya kamata ya waiga baya. A nan abin da ake so a yi bayani, bayan an yi bayanin tafiya qit'atun min al'azabi, tafiya yanki ne na azaba, wannan baya buƙatar sai an tuna abin da na faɗa jiya. To amma kuma yau ana magana akan waɗanda aka bari a gida ne. Ka bar 'ya'yanka, ka bar matanka, ka bar harkokinka. To idan tafiya ta yi nisa, to ya kamata a yi tunanin dawowa gida. Abin da ya sa shi haƙƙi na mai haƙƙi, buƙatar wani ba ta sariyar da shi. Mutumin da yake da mace ko yake da mata, to suna da haƙƙi a kansa, haƙƙoƙi a kansa. Ina Zakiru, ku ba malam littafin zauna ka ba shi kai ka. Mutumin da yake da iyalai suna da haƙƙi a kansa, ko kuma suna da haƙƙoƙi a kansa. Shari'a ba za ta taɓa rabkana a kan buƙatar ka, haƙƙin matanka ya ɓata a yama ba. ‘Ya'yanka suna da haƙƙi a kanka na kula da su. Saboda haka in ka yi tafiya, shari'a ba za ta taɓa yadda wannan haƙƙin ya tafi a banza ba. Eh, kai ka san me yasa ka fita, kai ka san me ka je nema, kai ka san wahalar da ka haɗu da ita. Amma abin da shari'a take magana a nan gurin, a baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa. Ta ina ba a hana ka yin tafiya ba, amma idan tafiya ta niƙa ta, to i ƙoƙari ka dawo gida. Ba wai sai an faɗaɗa ba. Musulunci yana kula da haƙƙin mai haƙƙi. An taɓa samun Wata mace wata rana Sayyidi Umaru yana zagaya garin Madina, yana duban lafiyar jama'a, sai ya kasa kunne, sai ya ji wata magana mara daɗin ji. Matar abin da take faɗa cewa take, wallahi ba don tsoron Allah ba, yadda daren nan ya tsala, to da na san yadda za a yi gadon nan ya dinga motsi, amma jin tsoron Allah shi ya hana in yi haka. Wannan magana ta shiga kunnen Sayyidi Umaru. Da ya koma gida sai ya kira kumanda na yaƙi, ya ce da Allah gida na waje kaza na waye? Aka ce gidan wane ne. A yanzu waye a cikin gidan? Aka ce matarsa ce. Wata nawa baya gida? Aka ce wata kaza kenan baya gida, yana wajen yaƙi. Sai ce to na gode, je ka. Sai ya kira yassa Hafsatu, ya ce Hafsatu, da Allah mace wata nawa ne za ta iya haƙura ba tare da ta sadu da namiji ba kuma babu matsala? Sai ta ce da shi wata 4. Sai ce to je kina gode. Sai ya gaya, ya kira wancan kumanda, ya ce da shi to daga yau duk mutumin da aka tura shi yaƙi kada ya wuce wata 4 ba a yi masa transfer ya dawo gida ba. Kaga saboda wannan maganar. Ku bari in mana tuni da wani abin da yake kama da wannan. Akwai Abu Darda'i, yana da ɗan uwansa Salman al-Farisi. Ranar sai Salman al-Farisi ya zo gidansa, yana nan gidansa yana wacin ɗin gidan. Ranar sai Salman al-Farisi ya ce, a ke wance ya nake ganin gidan nan ne haka burtsatsa ba kyan gani? Ta ce kamar yaya Salmanu? Ya ce to ai ni ban ga ana maganar kula da girkin abinci gidan nan ba, ban ga ke kina kula da kanki ba. Ta ce haba da Allah Salmanu, wannan dan uwan naka ai ya zama wani abu daban. In na yi ado ma wa zan yi wa? In na dafa abinci wa zan dafawa? Mutumin nan gayi nan kullum kwana sallah yake yini azumi, to me zan wahala kaina? Ya ce me? Ta ce wallahi haka muke da shi mutumin nan. Ya ce to shi kenan babu laifi. Abu Darda ya kawo abinci, ya kawo bakonsa abinci da safe. Sai ce a zama za ka yi mu ci tare. Ya ce a ni azumi nake. Ya ce to in dai ba Ramadana ba ne wallahi sai ka ci, ko kuma ka ɗauki kayanka in tafi wani guri in nemi abinci in siya. Ya ce a'a ba a yi haka ba, mutum da ɗan uwansa. Zai ce to ka ci abincin. Aka juya aka juya, ya ce wallahi sai ka ci, ka ji na rantse sai ka ci wallahi. Abu Darda'i ya ci abinci. Da ya ci abinci dare ya yi, yana nan wajensa yana hira, kawai sai ya ce da Allah bara in je in yi alwala. Ya je yi alwala zai kama nafila, ce kai me za ka yi? Ce nafila zai. Ce kwanta, ba za ka yi ba. Nafila ce bai ce ba za ka yi ba malam. Suka yi hirarsu da bacci ya soma ɗaukar su can. Abu Darda sai tashi tsakar dare zai kama nafila, ce kai me za ka yi? Ya ce a so nake. Ya ce kwanta. Ba yadda zai da shi, ɗan uwansa ne, kuma su suna baiwa ‘yan uwantaka ta Allah muhimmanci. Da kashe gari da asalatu aka yi asalatu, sai suka yi alwala suka tafi masallaci. Na suka tafi masallaci sai Abu Darda ya ce annabi ya ce na'am. Abu Darda ya ce to dan uwan nan nawa fa bai man abin da nake so ba, ya takura mai. Ce kamar yaya? Ya ce to kaga annabi jiya ya hana na azumi, dole ya sa na ci abinci. Ya ce na ji ɗaya. Da daddare ya hana ni ina fulfulin da na saba. Ya ce to me ya ce da kai?
Cewa wai jikina ma yana da haƙƙi, iyalaina ma suna da haƙƙi, baƙona suna da haƙƙi. Manzo Allah ya ce Salmanu haka aka yi? Ce haka aka yi annabi. Ya ce to Salmanu ya faɗi gaskiya. Inna li jasadika alayka haqqan, wa inna li ahlika alayka haqqan, wa inna li dhayfika alayka haqqan. To saboda kaga idan mutum yayi tafiya ya kamata ya waigo gida saboda haƙoƙin da ke kansa. Kuma wannan dangane da mutumin da ya yi tafiya, ka manta ma da harkokin business ɗinka da sauran abubuwa, a'a, harkokin tarbiyyar ‘ya'yanka da kula da harkarsu. Saboda ita tarbiyya wani abu ne da su malaman tarbiyya suke cewa taqawimun mustamirrun. Kowane lokaci ana son mai tarbiyya ya zuba ido akan abin da yake ba shi tarbiyya. A ba Robert ba ne, balantana ka ce in ka saita shi kenan kawai ya saitu. Fa in usirtum, idan aka hana ku kuka samu matsala, fa mastaysar min alhadi, to ku ba da abin da ya sauka na hadaya. Wala tahliqu ru'usam, ku waɗanda kuka yi harma da umra ko haji, kada ku aske kanku hatta ya blugal hadi mahilla, sai an dawo daga Arfa an je an yanka hadaya inda ya kamata a yanka ta da ran da ya kamata a yanka ta. Wannan abin da yasa na ce da mu fa in uhsirtum, idan kuka samu matsala, ba shine fassararsa ba. Uhsirtum, aka taƙaice ku. Al-ihsar a kalmar larabci yana da ma'ana guda biyu. Mutumin da baya saduwa da iyalansa sunansa muhsar. Mutumin da yana son ya shiga guri aka hana shi sunansa muhsar. To saboda haka a nan wanda shari'a take nufi, wanda ya samu matsala ta aikin haji, wata matsala ta taso ta hana shi ya kammala aikin hajin, ko wata matsala ta taso ta hana shi ya aikata umra, kamar rashin lafiya, kamar maƙiyi, kamar misalin a ce yaƙi, maƙiya sun zo sun hana a shiga, da dai sauran ire-iren wannan. To shine aka ba da yadda za a yi. Babun idza uhsira al-mu'tamiru. Wannan babin zai bayani akan idza uhsira, idan aka yi hasaru, aka yi hisara, aka tage ko aka tsare mai umra bai samu ya je yayi abin da ya wajaba mana kammala umrarsa da hajinsa. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة قال: إن سددت عن البيت صنعت كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأهل بعمرة من أجل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زنتدمو، عن نافع يا كربو daga نافع، أن عبد الله بن عمر، cewa عبد الله بن عمر رضي الله عنهما، Allah ya kara musu yadda، حين خرج إلى مكة، yayin da ya fito zuwa Makka, mu'tamiran zai umra, fil fitnati, a cikin fitinar da ta samu ga Saidi Abdullahi ibn Zubair da shi da wato wanda aka turo masa Hajjaj bin Yusuf, an samu rigingimu masu marasa daɗi. Kala ya ce in sudittu, to da ya niyya zai tafi aikin haji, sai aka ba shi shawara cewa a'a, kada ya tafi. Ya ce aiko sai na je. In sudittu, idan aka hana ni anil baiti, aka hana ni isa ga ɗakin Allah, sana'atu, zan yi kama sana'ana, kamar yadda muka yi ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayin da muke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka hana annabi shiga Makka. Ai ba ni ne farau ba. Fa ahalla bil umra, sai da Abdullahi sai ya harama da umra Min ajli, abin da yasa yayi haka, saboda anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, kana ahalla bi umratin, yayi harma da umra amal Hudaybiya, shekarar da aka yi sulhul Hudaybiya, ma'ana shekarar da manzon Allah ya zo zai shiga Makka yayi umra, kafirai suka ce ba za ta yi ba, dole sai ko ba waye. A nan abin da nake so in ƙara bayani akan idza uhdira, idza uhsira, abin da nake so in yi tuni a kansa a nan gurin shine Alƙur'ani ko kuma shari'a ta Musulunci ba ta la'akari kawai da suna, a'a, ta fi la'akari da abu. Saboda abin da yasa ba ta la'akari da suna kawai, harshe a bawa mai harshe harshe ya awaitar da shi yadda lugarsa ko harshensa ya ba shi dama. Amma abin da ake izda da shi ainihin menene waƙi shine muhimmi. حدثنا عبد الله بن محمد ابن أسماء حدثنا جويرية عن نافع أن عبد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله أخبراه أنهما كلما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما ليالي نزل الجيش بابن الزبير، فقال: لا يضرك ألا تحج العام ولا تخاف أن يحال بينك وبين البيت. فقال: خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فحال كفار قريش دون البيت، فنحر النبي صلى الله عليه وسلم هديه وحلق رأسه، وأشهدكم أني قد أوجبت العمرة إن شاء الله، أنطلق فإن منين خلي بيني وبين البيت طفت، وإن حيل بيني وبينه فعلت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم وأنا معه، فأهل بالعمرة من ذي الحليفة، ثم سار ساعة ثم قال: إنما شأنهما واحد، فأشهدكم أني قد أوجبت حجة مع عمرتي. فلم يحل منهما حتى حل يوم النحر وأهدى، وكان يقول: لا يحل حتى يطوف طوافا واحدا يوم يدخل مكة. حدثنا عبد الله بن محمد، عبد الله بن محمد يا زنتر دمو دان أسماء، ya ce haddathana Juwairiya, Juwairiya ta zantar da mu, an Nafi'in, abin da ta samo daga Nafi'u, anna Abdullahi ibn Abdullah, cewa Abdullahi dan Abdullahi dan Umar, wa Salim ibn Abdullah, da Salim dan Abdullahi dan Umar, akhbarahu, su biyu sun bashi labari, annahuma, su biyu, kallama Abdullahi Ibn Umar, sun gaya wa Sayyidi Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu, Allah anhuma, Allah ya kana musu yadda, layali ya dare randa nazalal jaishu, wato tawaga ta Hajjaj bin Yusuf ta sauka da Ibn Zubair, da Ibn Zubair. Faƙala, sai suka ce: la yadurruka, akar makalla, la yadurruka, baya cutarka, Allah ta hujjal ama, ma'ana bana ba sai ka je ka yi aikin haji ba, ya kamata a haƙura. Wa inna nakhafu an yuhala bainaka wa bainal bait, muna jin tsoron a hana ka shiga Ka'aba saboda wannan rigimar da ta taso. Faƙala, sai ce: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ai mun taɓa fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, fa hala kuffaru Quraishin dunal bait, kafiran Maka suka zo suka yi banga banga, suka ce Annabi ba zai shiga Ka'aba ba. Aka kuma haƙura. Fa nahara Annabi sallallahu alaihi wasallama hadiyahu, manzo Allah sai ya yanka hadayarsa.
Wannan ya ce ka'ida, idan mutum ya zo da hadaya ta umra ko ta haji, ya zamanto an samu matsala irin wannan, kawai duk inda yake a nan zai yanka wannan dabbar. Dama ta Allah ce, sai ba bayan Allah. Wahala ra'sahu, kuma ya aske kansa. Wa ushirukum, ya ce ina tabbatar muku da cewa anni qad awjabtul umrata, na farga na yi niyyar umra, insha Allah, in Allah ya yarda, an taliqu, zan tafi in je yin aikin umra. Fa in khuliya baini wa bainal baiti, idan an banni, an shiga tsakanina da an bari tsakanina da ɗaki ba komai, tuftu, to zan yi ɗawafi. Wa in hila baini wa bainahu, idan aka tsare tsakanina da ɗaki aka ce ba zan shiga ba, fa'altu kama fa'ala annabi sallallahu alaihi wa sallam, zan yi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Wa ana ma'ahu, lokacin ina tare da manzan Allah. Fa ahalla bil umrat, sai manzan Allah yayi harama da umra min Zil Hulaifa, daga Zil Hulaifa. Sun masara sa'atan, sannan kuma aka ɗan tafi kaɗan. Sun maƙala, sannan sai ce inna ma sha'anuhu ma wahidun, ya ce kai na yi niyyar umra ne kai da ma haji. Wannan shine abin da malamai suke cewa a al'irdaf, wato shine ka kuturna aikin haji akan aikin umra. Yawwa, shine al'irdaf. Ya ce inama sha'anuhu ma wahidun, sha'aninsu guda ɗaya ne. Ushirukum, ina tabbatar muku da cewa anni qad aujabtu hajjatan ma'a umratin, na ƙara haji akan umra da na niyya. Ma'ana yanzu ma na yi niyya. An ce mutum yana da wannan damar muddin bai yi ɗawafi ba, muddin bai yi ɗawafi ba. Wasu malamai suka ce a'a, muddin baka gama ɗawafi ba za ka iya yin haka. Wa in hila baini wa bainahu, aha, falam yahilla minhuma, ushiruk qad awjabtu Hajj ma umratin thumma lam yahil minhuma, yahilla minhuma, sannan kuma bai wato warware kayansa haraminsa ba, hatta halla yawman nahar, har sai da ranan wato sallah ta zo. Wa a hadaya, yanka hadayarsa. Wa kana, ya kasance kule na cewa la yahillu, shi mutumin da ya harma da aikin haji baya wato warwarewa ko kuma umra, baya kwance haraminsa hatta ya tsufa tawafan wahidan, sai ya yi tawafi wato na wannan ibadar, yau mai yadkhul Makka, ran da zai shiga Maka, wato na umra kenan. Mu sake bin wannan hadisin mu ƙara yin kiwo. Wannan hadisi na Sayyidi Abdullahi dan Umar, maganar farko, an ba shi shawara saboda rigimar da ake fama da ita kada ya je aikin haji. To al'adar mutumin da ya yi niyyar zuwa aikin haji, babu wani abin da zai hana shi zuwa aikin haji, saboda idan ya riga ya yi niyya, hankalin ya tafi. Maulana Shehu Ibrahim, akwai shekarar da aka taɓa gaya masa cewa ya kamata ya haƙura ga barin zuwa aikin haji. Ina suna 1972 ne. Aka zo aka bayi shawara, sai kawai ya rubuta wasu baitoci yake cewa suna cewa ba sai na je aikin haji ba, ai uzuri na a bayyana ke, ya fi ranar walluha ma bayyana, saboda ga tsufa ga rashin lafiya. Ya ce amma wallahi ke rashin lafiya, ina gaya miki cewa likita na yana tare da ni, shine manzan Allah. In je wajensu shine samun lafiyata, shine samun sauƙi na. Rashin lafiyata kina ji? To saboda haka wanda ya ne aikin haji babu wani abin da zai iya hana shi. Wannan shi yasa sai dai Abdullahi dan Umar bai yadda da maganar 'ya'yansa ba. Ya ce idan ma ai duk magana ce ta a hana ni ko, to idan aka hana ni, annabi ma an taɓa hana shi. Abinda annabi ya yi, in aka hana ni sai in yi abinda annabi ya yi. Wannan magana ta ɗaya kenan. Magana ta biyu, idan aka ce mutum ya tafi aikin haji sai ya samu matsala ta karaya Ko targaɗe ko gurguntaka mai aman targaɗe dai, ko kuma ya samu wata rashin lafiya mai tsanani, to wannan abin da malamai suka ce zai sauke ne, ma'ana zai aji aikin ne, ya sa kayansa na gida. Saboda haka sai wata shekara sai ya zo ya rama wannan abu. To wannan shine kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da kafirai suka hana, aka zo aka samu ittifaki cewa ba dai bana ba, aka zo aka yarjejeniya aka rubuta ta, kamar yadda nake san kwanakin baya na kawo mana hikayar. To da aka yi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yanka duk hadayar da dabbobin da ya zo da suna hadaya, ya gaya wa sahabbansa ya ce kowa ya je ya cire kayansa. To a nan fa aka samu wani wato nuna rashin jin daɗi, saboda su sahabbai manzon Allah da ya ce su je su cire kayansu, wancan fushin na cewa ba a bari aka gwabza ba, kuma kafirai abin da suke so kamar shi aka yi, ma'ana duk sharar da suka ebo sun bulawa musulmai. To amma wannan wato magana ce ta rai na ɗan adam. Shi ɗan adam ba za ka raba shi da zuciyarsa ba, ba za ka raba shi da shaidaninsa ba, sai dai kawai ya rinka saita su, amma za su rinka motsa masa. Shi kai tsaye dama shaidan baya da wani aiki sai haɗa faɗa, sai lalata lamarin mutum. Ita ma zuciya ba wani abu a gabanta, kanta kawai ta sani. Duk abin da ba ita ba to ba abu ba ne wannan. To ala'ayi halin dai sahabbai suka nuna kamar ba su ji maganar annabi ba. Manzon Allah ya nuna damuwarsa, a'a kai mutanen nan lafiya suke ne? Ya yake gaya Ummu Salama ta matarsa, ya shiga hema. Ummu Salama ta ce annabi mutanen nan lafiya, me yake damun su ne? Ta ce annabi me ya faru? Ga mutane na ce su je su cire kayansu, sun ƙi su je su cire kayansu, na ce su je su yi aski, sun ƙi su je su yi aski. Ta ce annabi mutanenka suna ƙaunarka, mutanenka suna biyayya wajenka, wannan ba matsala ba ce. Annabi ce to ya ba matsala ba ce? Ta ce a'a annabi ba matsala ba ce, ni in ka yadda zan baka shawara. Annabi ya ce to ba da shawara. Ta ce annabi kakkace da kowa komai, ba dai ka gaya musu sun ji cewa ka ce a je a yi aski ba, ka ce a je a cire kaya ba. Ta ce na gaya musu, ai ban ga sun yi ba ne. Ta ce to kakka damu, kirawo wanzaminka, fita wajen hemarka, ka zauna a yi ma aski. Haka ko aka yi. Maza Allah ya kira wanzami, ya zo a bakin haima, ya sa kayansa na gida, ya cire harami, ana masa aski. Ai kafin kyafta da bismillah sai bayani, kai ana fa yi wa annabi aski, haba annabi an so mai wa annabi, an so mai wa annabi aski, a wallahi ni ma bara in je ai ma, ni ma bara in je ma. Dandanan sai kura ta kwanta, kowa ya je ya cire haramin sa ya aski, komai ya tafi daidai. To daga nan ne ake cewa ashe mace ba mahaukaciya ba ce, ba za ta yi a ce ba za a karɓi shawarar mace ba. Amma shi duk wanda za ka karɓi shawararsa sai ka auna ta da shawararka da abin da kake so. Idan ka ga bambancin da nisa sai ka ce to wannan ba abu ɗauka ba ce. Idan misalin mace ka shawarce ta, son kanta bai rinjaye ta ba, ganin ƙyashinta bai rinjaye ta ba, za ta iya baka shawara mai kyau. Amma idan ta baka shawara ka ji son kai ya fito fili, ko kuma ganin ƙyashi ya fito fili, ko kuma ɓata suna ya fito fili, to sai ka aje shawararta. Maganar ta fito? To ai yanzu a nan ku duba ku gani, da Allah ya sa Ummu Salamata ba mai hankali ba ce, da annabi ya samu damuwa, ai da sai ta ɗora annabi da ce kai mutanen nan ai kai dai ka ga ɗan adam. To in aka faɗa haka yaya harka ba ta ɓace ba?
Harka ta ɓaci. Kaga al'umma an halakar da al'umma, amma ka suna ƙaunarka, mutanenka suna biyayya wajenka. To ai na ce ta ce manzan Allah ka je ƙofar hema ka sa a yi ma aski, shikenan. Wannan darasi na ɗaya kenan. Saboda haka mace ba za a ce dabba ba ce, mace ba za a ce ba a shawara da ita ba. A'a, kamar yadda na faɗa ba sai na tusa ba. Abu na biyu, shi tarbiyya ana ba da ita ne da aikace fiye da magance. A aikace fiye da magance. Yanzu kaga a nan ai a aikace aka yi. To saboda me? Saboda ita magana in aka yi ta, aka yi magana, aka yi magana, in aka sauke tana daidai da me? Tana daidai da magana. To saboda haka dole wato ɓangaren tarbiyya aiki yana wato yana da ƙarfi, yana da fasantar mai yawa ga mutumin da ke ba da tarbiyya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu wani fage na ba da tarbiyya wanda aka shiga wanda bai sa kansa aka yi da shi ba. Akwai wata rana an je manzo Allah sallallahu alaihi wasallama halin tafiya, to sai wani ya ce to annabi jama'a da Allah ni zan je in abin nan, suna da wata akuya, da Allah akuyan nan zan je in yanka ta. Sai wani ya ce to ni ko zan feɗe. Sai wani ya ce to ni zan dafa. Sai manzo Allah ya ce to ni zan je in yi iccen da za a dafa. Suka ce a'a. Annabi ya ce a'a, ni zan je in yi iccen da za a dafa. Haka aka yi, je yau iccen da aka yi aka dafa. Saboda me? Kaga a nan ana ba da tarbiyya ne idan ana tafiya tare, to babu zancen jiji da kai, a yi taimakekeniya wa ta'awanu alal birri wa taqwa. To in aka yi haka shi zai ba da tafiya tare ta yi kyau ta tafi daidai. Banda wannan har ila yau yana daga abin da za mu iya fahimta a wannan hadisin, idan dai har mutum ya san abin da manzon Allah ya yi to ya tsaya nan ya yi irinsa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu umarni cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun. Sai dai Abdullahi dan Umar babu abin da ya hutar da shi ille kawai ya kai kayayyakinsa a gidan annabi ya aje, ya ce ga abin da annabi ya yi shi zan yi. To saboda haka wannan ya daɗa nuna mana koyi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani muhimmin abu ne da ya wajaba musulmi ya bashi kulawa. حدثني موسى ابن إسماعيل حدثنا جويرية عن نافع أن بعض بني عبد الله قال له لو أقمت بهذا. حدثني موسى، موسى زنتدني دان إسماعيل، حدثنا جويرية، جويرية تازنتدمو ta karbo daga Nafi'u cewa shashen Bani Abdullahi, wato wasu daga cikin 'ya'yansa, sun gaya musu cewa da ka yi zaman ka Madina ba sai ka je aikin hajjin nan ba, kai zaman ka. حدثنا محمد قال حدثنا يحيى ابن صالح حدثنا معاوية ابن سلام حدثنا يحيى ابن أبي كثير عن عكرمة قال قال ابن عباس رضي الله عنهما قد أحصر رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجامع نساءه ونحر هديه حتى اعتمر عاما قابلا. حدثنا محمد، محمد يا زنتدمو، قال حدثنا يحيى، يحيى زنتدمو دان صالح، حدثنا معاوية، معاوية يا زنتدمو دان سلام، ya ce حدثنا يحيى، يحيى زنتدمو دان أبي كثير، عن عكرمة، abin da ya samo daga Ikrama, قال ya ce قال ابن عباس، sai da Abdullahi dan Abbas ya ce, Allah ya kara musu yadda, qad uhsira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, an hana manzan Allah shiga Makka domin yayi umra, fa halaka ra'sahu, Ana cimma wannan yarjejeniya sai ya je aski, wa jama'a da sa'ahu, ya kusanci iyalansa, wani har hadiyahu, ya yanka hadayar da ya zo da ita, hatta itamar aman qabilan, wata shekara wacce aka yi sai dai baɗi, to baɗin da ta sai ya dawo ya yi wannan, ya rama wannan umrar. Akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya zo a cikin Fathul Bari: man urija aw kusira aw hubisa falyajri misluha wa huwa fi hillin. Ma'ana mutumin da ya samu wannan matsalar, ya samu a gurguntaka, ma'ana matsala ce ta sa shi gurguntaka, wannan kuma adadinta yana da yawa. Au kusira, ko kuma ya karye, au hubisa, ko kuma aka ɗaure shi, to wannan duka shi kenan sai ya awaitar da sauke me umra ko haji, ma'ana ya samu matsala. To saboda haka ake son mutumin da zai yi harama da haji ko umra ya yi niyya, ya ce na yi niyya sai in wani abu mai tsarewa ya tsare ni. To kaga idan wani abu mai tsarewa ya tsare mutum, to shi kenan a nan ne zai tsaida da aikinsa, sai dai wata shekara a rama. Babul ihsani fil hajji. Wannan babin zai bayani akan idan mutum ya samu matsala a cikin haji. حدثنا أحمد بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا يونس عن الزهري قال أخبرني سالم قال كان ابن عمر رضي الله عنهما يقول: أليس حبسكم سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إن حبس أحدكم عن الحج طاف بالبيت وبالصفا والمروة ثم حل من كل شيء حتى يحج عاما قابلا، فيهدي أو يصوم إن لم يجد هديا. حدثنا أحمد بن محمد، أحمد بن محمد يا زنتدمو، أخبرنا عبد الله، عبد الله يا بام لاباري، أخبرنا يونس، يونس يا بام لاباري، عن الزهري، أبن يا سامو daga malam Zuhri. قال يتي أخبرني سالم، سالم يا بام لاباري، قال يتي كان ابن عمر، سيدي عبد الله عمر يا عبد الله بن عمر يا kasance, Allah ya kara musu yadda, ya kula yana cewa: alaysa habsukum sunnata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Wai amma ce an tsare ku ga barin yin aikin haji ba sunna manzon Allah ba ce? Ai an taba yi masa. In hubisa ahadukum, idan aka tsare ɗayan ku, anil hajji, ga barin haji, tafa bil bait, to sai ya dawafi ga daki, wa bis safa, da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sun mahalla, sannan sai ya cire kayansa, min kulli shay'in, ga barin ga aikata duk wani abin da mai haji ba zai aikata ba, hatta ya hujja aman qabilan, baɗi sai ya zo yayi wata hajin, fa yuhdi, ya ba da hadaya, aw ya sumu in lam yajid hadayan, ko kuma ya azumi in bai samu hadaya ba. To a nan kaga wannan ya sha bamban da wancan. Wancan garin ne aka ce ba za ka shiga ba kwata-kwata. Wannan kuma aikin hajin ne an soma, sai wata rigima ko wata matsala ta taso wacce za ta hana a ƙarasa shi yadda ya kamata. To saboda haka shi wannan kawo misali mutum bai samu ya yi ɗawafin ifada ba, bai samu ya yi kaza ba, to kaga wannan a kansa ake wannan maganar. Kaga ya sha bamban da wancan bayanin. To wannan malamai sun yi bayani akan ba da hadaya, yake cewa wa in waqafa wa hubisa anil baiti fa hajjuhu tamma. Wannan masu shari suke faɗa haka. Wala yahillu, ba zai samu tahlili ba illa bil ifada, sai dai idan ya yi tawafin ifada. Wa in hubisa anhuma bi aduwin aw fitnatin Aw hubisa la bi haqqin tahallala bi niyyatin fayuhdi. Idan aka tsara mutum, misali aka ɗaura mutum ko aka tsara mutum ga barin shiga da abokanan gaba, ko kuma wata fitina ta taso, ko kuma aka ɗaure shi ba a kan yayi wani abu ba, ta halala, sai ya kawai sai ya shiga, sai ya cire haraminsa, ma'ana ya fita daga hukuncin aikin haji, sai ya ba da hadaya. Ya ce to hukumul hadi indana, malam ya ce mu malaman mazhaba ta Imamu na Maliki, hukuncin hadaya a wajenmu fihi tafsilun, akwai rarrabewa, akwai bayani akai. Fa yajibu ala man fatahul hajju, hadaya tana wajaba akan wanda haji ta kucce masa, bi maradin, da rashin lafiya, au khata'i adadin, ko kuma yayi kuskure akan aikata wani abu da yake da adadi, au hubisa bi haqqin, ko kuma aka ɗaure shi da cancanta, yayi wa hukuma laifi ne ta ɗaure shi. To saboda haka wannan zai ba da hadaya. Wala yujibu ala man husira عن الوقوف أو عن البيت بعدو أو فتنة أو حبس لا بحق. Ba a magana akan wanda aka tsare shi ga barin samun tsayuwa Arfa, ko kuma aka hana shi ya sadu da ɗakin Allah saboda makiya sun zo sun hana, ko wata fitina, ko kuma aka ɗaure shi ba da haƙi ba, zalunci. To wannan duka suka ce to shi ba zai ba, amma wa'ancan za su ba da hadayan. حدثنا باب النحر قبل الحلق في الحصر. Babu wannan babin zai bayani akan babun nahari. Wannan babin zai bayani akan wato yanka qabla al-halq, kafin ai aski, fil hasri, a yayin da aka samu wato an tsare mutane ga barin su je su yi aikin haji. حدثنا محمود حدثنا عبد الرزاق أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن الميسور رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحر قبل أن يحلق وأمر أصحابه بذلك. حدثنا محمود، محمود يا زنتدمو، حدثنا عبد الرزاق، عبد الرزاق يا زنتدمو، أخبرنا معمر، معمر واتو يا شيدا منا، عن الزهري يا كربو daga Zuhri، an Urwa ya abin da ya samo daga Urwa، an Maisur abin da ya samo daga Maisur، an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama abin da ya samo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, nahara, wato yayi yanka, qabla an yahluqa, kafin yayi aski, wa amara ashabu bi zalika, ya umarci sahabbansa su ma su rinka yin haka. حدثنا محمد بن عبد الرحيم أخبرنا أبو بدر شجاع ابن الوليد عن عمر بن محمد العمري قال: وحدث نافع أن عبد الله وسالما كلما عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فقال: خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم معتمرين، فحال كفار قريش دون البيت، فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم بدنه وحلق رأسه. حدثنا محمد بن عبد الرحيم، محمد بن عبد الرحيم يا زنتدمو، أخبرنا أبو بدر، أبو بدر يا شيدا منا شيني شجاع دان وليد، أن عمر بن محمد يا كبو دغ عمر بن محمد العمري قال يتي وحدث نافع، نافع يا زنتر، أن عبد الله سيدي عبد الله وسالم سالم دان سيدي عبد الله كلما عبد الله ابن عمر، sun yi wa Sayyidi Abdullahi dan Umar magana, Allah ya kara musu yadda.
Faƙala ce kharajna ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, mun fita tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu'tamirina, saboda yin umra. Fa hala kuffaru Quraish duna albayti, sai kafiran Makka suka shiga tsakanin madaki, suka ce ba za ku yi dawafi ba. Fada harar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya yanka wato dabbarsa, budunahu, dabbarsa, wa halaqa ra'sahu, ya yi aski. Babu man qala laysa 'ala al-muhsari badalun. Wannan babin zai bayani akan wanda ya ce wanda aka taƙaice shi, ma'ana aka hana shi isa Makka, to babu wani abin da zai yi, ba da ma'ana ba sai ya sake ba, babu wani abin da zai bayar kamar na fansa ko yanka dabba. Abin da yasa suke magana akan wannan, suna cewa idan aka duba waccan dabba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dabbobin da manzo Allah ya yanka, dama ya zo da abinsa ne, kuma waɗanda ba su da shi bai annabi bai ce su saya su yanka ba, kuma bai ce da su lalle in aka je sai sun yanka ba. To saboda haka kaga mutumin da ya samu irin wannan ba za a ce lalle sai ya yanka wani abu ba. Wannan ko magana ce ta fahimta ta malamai, yadda kowane ya bayyana fahimtarsa. Wa qala Rawhun an Shaybulun an Shaybalun an Ibn Abi Najih an Mujahid عن ابن عباس رضي الله عنهما: إنما البدل على من نقض حجه بالتلذذ، فأما من حبسه عدو أو غير ذلك فإنه يحل ولا يرجع، وإن كان معه هدي وهو محصر نحره إن كان لا يستطيع أن يبعث به، وإن استطاع أن يبعث به لم يحل حتى يبلغ الهدي محله. وقال مالك وغيره: ينحر هديه ويحلق في أي موضع كان ولا قضاء عليه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه بالحديبية نحروا وحلقوا وحلوا من كل شيء قبل الطواف وقبل أن يصل الهدي إلى البيت. ثم لم يذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر أحدا أن يقضوا شيئا ولا يعودوا له، والحديبية خارج من الحرم. وقال روح الروح يتي أن شيبل يا كبو دغ شيبل، عن ابن أبي نجيح يا كبو دغ ابن أبي نجيح، عن مجاهد يا كبو دغ مجاهد، shi ma ya karɓo daga Ibn Abbas, Allah ƙara musu yadda, ya ce innamal badalu, ai ana ba da fansa ne ko bagai, alaman na qada hajjuhu, akan wanda ya ɓata hajjinsa, bitalazzuzi, da yin abu na san rai, ma'ana ko ya kusanci iyalansa, abubuwa da ya na kusan na buƙatar rai. Fa amma man habasahu uzurun, amma wanda uzuri ne ya tsare shi ga barin zuwa ya kammala aikin hajjinsa, au ghairu zalika, ko kuma wani wannan, fa innahu yahillu, zai ciru cancak ga barin abin da aka hana mai aikin haji ko umra ya yi shi, ya zamanto yana halal ne a gare shi, wala yarji'u, ba zai dawo ba. Wa in kana ma'ahu hadin, idan yana da hadaya, wa huwa muhsarun, to shi an wato an tsare shi, nahara, to sai ya yanka dabbar tasa, in kana la yastati'u an yab'asa bihi, in ba zai iya aika da shi zuwa Makka ba. Wa in istata an yab'asa bihi, idan kuma zai iya aikawa da shi Makka, lam yahilla, baya halitta ya cire kayansa na harami Ya zama kawai mai zaman gida, hatta ya bluga alhadiyu mahilla, sai dabbar tasa ta isa can an yanka, kana sai ya cire kayansa. Wa qala Maliku, imamul mazhab ya ce, wa gairuhu, da waninsa, yanharu hadiyahu, zai yanka dabbarsa, wa ya haliku, yayi aski, fi ayi mawdu'in, a kowane guri kana ya kasance, wala qada alaihi, babu ramuwa a kansa, ma'ana ba zai rama ba tunda lalura ce ta sa. Li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah, wa ashabu, da sahabbansa, bil Hudaybiyya, a Hudaybiya ne, naharu, suka yanka dabbobinsu, wa halaqu, suka yi aski, wa hallu, suka ciru ga barin duk wani abin da aka hana mai aikin haji ko umra yi, min kulli shay'in, ga kowane abu, qabla tawaf, kafin tawafi, wa qabla an yasila al hadi, kafin hadayar wato tasadu ila al baiti, inda ake yanka ta. Summa lam yadhkur, sannan ko ba a taba samun bayani ba cewa annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da min tabbata gare shi, amara ahadan, ya umarci wani, an ya qadu shay'an, su rama wani abu, wala ya'udu lahu. To wannan su malamai masu fassara, Malam Abdulkadir, sai suke cewa wannan laɗin ƙari ne, idan aka batta karatun ba zai fassaru ba. Yawwa, mafhumi a amara annan nabi sallallahu alaihi wasallama lam yuzkar anna nabi sallallahu alaihi wasallama amara ahadan an yaqdu shay'an wa ya'udu lahu. Manzon Allah bai ce wani ya rama ya yanka wata hadaya ba, amma wa ya'udu lahu, shekara mai zuwa za a dawo a sake yin wannan umrar. Karatun ya fita? Na? Shi ne na gaya maka, na ce abin da su malamai suka faɗa, wannan laɗin za'ida ce, wannan laɗin za'ida ce, wa ya'udu lahu. Yawwa, in aka fassara shi haka shine karatun zai fi fitowa. Zan sake tisa wannan saboda maganar ta fito.
Ita lamun ɗin ƙari ce kenan.
A an summa lam yuzkar, sannan ba a taɓa faɗa ba, annan nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzon Allah amara ahadan, ya umarci wani, an ya qadu shay'an, su rama wani abu daga cikin abin da ya gabata. Ba a faɗi wannan ba. Ka gane ko? Shikenan maganar ta wuce. Ya'udu lahu, su dawo shekara mai zuwa su sake yin umra. To a nan tunda ita fahimta fuska ce, idan ka sa lam ɗin, maganar ta fito. In ka ce a amara ahadan an ya ƙado shay'an wala ya'udu lahu, to in ya zama wala ya'udu lahu, sai ka ce to ba sai sun dawo sun sake yin wannan umrar ba. Magana ta fito? Yawwa, to wannan shine. حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال حين خرج إلى مكة معتمرا في الفتنة: إن صددت عن البيت صنعنا كما صنعنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأهل بعمرة من أجل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أهل بعمرة عام الحديبية. ثم إن عبد الله بن عمر نظر في أمره فقال: ما أمرهما إلا واحد. فالتفت إلى أصحابه فقال: ما أمرهما إلا واحد، أشهدكم أني قد أوجبت الحج مع العمرة. ثم طاف لهما طوافا واحدا، ورأى أن ذلك مجزيا عنه وأهدى. حدثنا إسماعيل، إسماعيل يا زنتدمو، قال يتي حدثني مالك، مالك يا زنتدني، عن نافع، يا كربو daga Nafi'u، أن عبد الله بن عمر، cewa sai dai Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda, kala ya ce Hina kharaja, yayin da ya fito, ila Makka, ta zuwa Makka, mu'tamiran, yana yin domin yin umra, fil fitnati, a cikin fitinar da ta faruwa a tsakanin Sayyidi Abdullahi ibn Zubair da kuma abin nan Hajjaj, ko kuma mai gidan Hajjajin. Summa inna Abdullahi Ibn Umar, sannan Sayyidi Abdullahi dan Umar, nazara, ya yi duba, fi amrihi, a cikin lamarinsa. Faƙari, sai ce, ma amruhuma. Haka shi ban tsallake komai ba ko? A ban tsallake komai ba ko? Faƙari, sai ce, ma amruhuma, kai sha'anin umra da haji ai lamarinsu, ma amruhuma illa wahidun, lamarinsu ai ɗaya ne. Faltafata ila ashabihi, sai ya juya ga abokanan tafiyarsa. Faƙala, sai ya ce, ma amruhuma illa wahidun, ni fa ina ganin haji da umra harkar su ɗaya ce. Wara'a, ya ga anna zalika, wannan mujziyan. A'a, na dan kawai da gani. Ushidukum, ina shaida muku, anni qad aujabtul hajja, na wajabta haji, ma'al umra, tare da umra, ma'ana na ƙara haji tare da umra. Sun matsafa lahuma. A nan shi ne malamai suke cewa ba za ka ce haji ba ka ce umra, a sai dai ka ce umra sai ka ɗora haji a kanta. Yawwa, saboda haka umra ya yi niyya, daga nan kuma sai ya ce kai ai duk abu ɗaya ne, na ɗora umra amin haji akan umra. Wannan shi ne kamar yadda ɗazu na tunatar da mu abin da malamai suke cewa irdafi. Za ka iya cewa nau'i ne na aikin haji, amma kuma wato wani a raɓe yake. Saboda me? Saboda abin da dai aka fi sani a wajen malamai a tamattu'i, ifradi, kirani, to sai wannan irdafi ɗin. Na'am. Wa qad awjabtu al-hajj ma umratin summa tafa lahumu tawafan wahidan. To a nan ne shi ma ya kamata mu tsaya mu yi lura. Mutumin da yake yana kirani, ma'ana kirani zai yi, to malamai akwai inda suke ganin saboda wannan maganar ɗawafi ɗaya zai yi, ma'ana ɗawafinsa shine na haji, shine na umra. To amma wasu malamai suna cewa a'a, wannan a duba sa'ayi shi wannan ka iya cewa eh, amma ɗawafi ai ba a ɗawafin ifada sai in an dawo daga Arfa. To saboda haka yaya za a ce wannan ɗawafin zai maiwa ɗawafi da ifada? To wannan shine abin da ya faɗa, ya ce wa qad aujaba al-hajj ma al-umrati summa tafa lahuma tawafan wahidan. Haji da umrar yayi masa ɗawafi ɗaya, ma'ana wannan ɗawafin da yayi na umra shine ɗawafin haji. Har ma suna cewa sa'ayin ma haka ne, tunda ai shine ma'anar kiranin, hajin da umra sun tafi haka. Amma wasu malamai suka ce a'a, in aka ce sa'ayi dai to wannan za a iya fahimta, amma ɗawafi saboda ai yana da lokacin da za a yi shi. To kuma wallahu alam. Saboda haka wanda ya kirani ya yi ɗawafi ɗaya yana da hujjarsa, wanda kuma ya sake ɗawafi ya ce wancan na umra ne amma hukuncin mai haji ne a kaina. Ai magana an gane, saboda abu biyu ne a nan gurin. Idan ka ce nawaitul umrata wal hajja, to duk dokokin suna kanka. To wannan akan cewa za ka iya in ka zo kai ɗawafinka na umra shine na haji a nan, wannan shine mahallin maganar. To wasu malamai suka ce eh, wannan zai yi, saboda gashi abin da shi Imam Bukhari yake faɗa kenan a hujja daga Sayyidi Abdullahi dan Umar. Wasu suka ce sa'ayin ma shi ma za ka iya sa'ayin ya zamanto ɗaya, saboda me? Saboda ai shi ne ƙiranin, shi ne gwamawar, shi ne gwamawar, ka gwama haji da umra kana tafiyar da su gaba ɗaya. To saboda haka idan ka yi ɗawafi, ka yi ɗawafin umra, ka yi ɗawafin haji. Idan ka yi sa'ayi, ka yi sa'ayi na umra, ka yi na haji. To kuma ba za ka cire kayanka ba, Hukuncin mai umra da mai haji yana nan kanka har sai ka je Mina ran 8 ga wata da za a fita. Kai dama kana shirye, babu buƙatar wanka, kawai fita za a yi da kai. In aka je aka yi zaman Mina aka gama, aka je Arfa aka gama, da baka yi su ba. To idan aka dawo, abin da ya rage maka shine kai jifa ka kuma yanka hadaya a bisa ga wannan maganar. Yawwa, amma wancan maganar suka ce a'a, wannan in ka zo kai niyya, ka ce kai niyyar haji da umra, to shi kenan hukuncinsu, dokokinsu yana kanka. Amma in ka zo kai ɗawafin farko, sunansa ɗawafin umra, a bawa umra wannan. In kai sa'ayi, sa'ayi ne na umra, a bawa umra wannan. To ta ina ne ka haɗa haji da umra? Ta wajen doka. Dokar da take kan mai haji da umra tana kanka. Idan aka zo za ka zauna, ba za ka cire haraminka ba. In za a fita, a fita da kai. In aka je Arfa, a je da kai. In aka dawo, a dawo da kai. Amma kai a nan za ka zo kai ɗawafinka na umra, na haji, ɗawafin ifada, za ka zo kai sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wannan shine abin da wasu malamai suka faɗa. Duk wanda mutum ya ɗauka yayi, to insha Allah yayi. Amin, amin. Summa amarahuma, summa dafa lahuma tawafan wahidan wara'a anna zalika mujziyan anhu wa ahada. Tawafin nan ɗaya ya ga cewa ya ishe shi, sannan wato sai ya yi hadaya, ya yanka hadaya. Na'am, sai wane? Babu qaulillahi ta'ala: faman kana minkum maridan aw bihi adhan min ra'sihi fafidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Wannan babin zai bayani akan maganar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya daga cikin ku, au bihi azan, ko yake da wata matsala, min ra'asihi, ga kansa, kamar misalin kwalkwata ko dai wani abu, to fa fidiyatin, ya ba da fansa, min siyamin, na azumin kwana 3, au sadaqatin, ko kuma ya ciyar da miskini uku, ko ne mudu biyu, au nusuk, ko kuma ya yanka wato akuya. Aha. Wa huwa mukhayyarun, shi abun bayo zaɓi ne. Fa amma saumu fa thalathatu ayyamin, ya ce azumi wanda za a yi na kwana 3 ne. حدثنا عبد الله بن يوسف أخبرنا مالك عن حميد بن قيس عن مجاهد عن عبد الرحمن ابن أبي ليلى عن كعب بن عجرة رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لعلك آذاك هوامك. قال: نعم يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلق رأسك وصم 3 أيام، أو أطعم ستة مساكين، أو انسك بشاة. حدثنا عبد الله بن يوسف، عبد الله بن يوسف يا زنتدمو، أخبرنا مالك، مالك يا زنتدمو، عن حميد، يا كربو دغ حميد أن قيس، عن مجاهد، يا كربو دغ مجاهد، عن عبد الرحمن، يا كربو دغ عبد الرحمن ابن أبي ليلى دان أبي ليلى، عن كعب بن عجرة، يا كربو دغ كعب بن عجرة، Allah ya ƙara masa yadda, ya karɓo daga manzo Allah tsira da aminci tabbata gare shi, annahu qala, ya ce: la'alla azaka hawamuka, wa'annan ƙwarin ina ganin kamar suna damun ka, Ka'abu. Qala: na'am ya Rasulullah. Yace wallahi manzo Allah suna damuna saboda ƙeya ce take ta zubowa ga kansa. Allah Abdulkadir a faɗa haka.
Eh? A'a, ƙeya. Ƙeya. Ɗazun nan na gaya mana ce harshe a ban mai harshe da harshensa ya sarrafa shi yadda yake so. Ba a izna da suna, ana izna da waƙi'i ne. Yanzu kaga a nan ƙeya ko kuma ƙyaya, kaga a nan kwalkwata ake nufi. Ƙwarai kuwa, a Hausa kana son miliyan nawa ne Hausawa a duniya? Eh, miliyan nawa ne? Ai miliyoyin suna da yawa. Yawwa, to saboda haka a ƙyaya, kaga ƙyaya za ka iya cewa kwalkwata ce, ita ce kwalkwata, ita ce ƙyaya ko ƙeya. Yau dai Hausa ce dai, Hausa ce. Kuma ga Malam Abdulkadir nan, shi ne professional ɗinmu na Hausa. To ya zo shi sai di Maliku ɗan Ujra, a kwalkwata tana ta zubo masa. Yaushe kwalkwata tana ta zubo masa, ta taru a kansa, gwanin ban tausayi. Hai sabai, Allah ji da musu rahama. Wallahi. La'alla a za ka hawa muka wayannan kwarin ina ganin suna damun ka. Yace kware ko annabi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce ahliq ra'saka, ka je ka aske kan nan naka. Yayi harma da aikin haji fa, amma annabi ya ce to ka je ka aske kanka. Wa sum salasata ayyamin, kai azumin kwana 3. Au at'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini shidda, ko ne mudu biyu. Au ansik bishatin, ko ka yanka akuya. To wannan wato kullum sahabbai yana daga abin da ya kamata a jinjina musu. Abubuwa da yawa Allah yakan bayyana su a kansu ne saboda al'umma ta samu mafita. Amma in ba haka ba, yanzu irin wannan wahala mutum a ce ai wannan in ba dan wato ya faru ba sai a ce mutum taɓaɓɓe ne. Ka suranta mutum kwalkwata ta zamanto ta cika kansa, har ma tana yawo, har ma tana yawo a fuskarsa. Yaya mai yawo a fuskar kawai ai ta isa musiba, balantana wacce take sai ta sha jinin mutum, shi take cizo, shi take waye. To duk wannan sahabbai haka Allah yakan gudanar da wasu abubuwa a tare da su ta kansu saboda al'umma ta san a cewa su fa an aje su karan bara ne, abin da duk Allah ya ce a yi to fa za a iya yi saboda ga waɗanda aka yi gwaji ta kansu. To wannan ma daraja ce ta sahabbai ƙwarai da gaske, wacce ya kamata al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su saurara wa sahabban manzan Allah, su zamanto a darata su saboda wannan, su zamanto sun fi ƙarfin cin mutunci da zagi saboda wannan abin darajar da Allah ya ba su. Eh? Na'am. Babu qaulillahi ta'ala aw sadaqatin wa hiya it'amu sittati masakin. To wannan ya riga ya mana bayanin cewa azumi kwana 3 ne, malam ya mana bayaninsa. To shi yasa yake son ya ɗauki abin ɗaya bayan ɗaya ya yi mana warawara a kansa. Summa innahu la farqa fi luzumil fidyati al-madhkura bayna al-'amid wal mukhta'i wan nasi. A wannan fansa babu bambanci wajen bayar da ita ga mutumin da ya kuskure ya aikata wani abin da aka hana, da ko mutumin da ya yi da gangan, da wanda ya mantuwa. Duk in dai an aikata kuskure to wannan ya wajaba a aikata ɗayan waɗannan ababen uku. To la'allallah wani zai tambaya ya ce to ina rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana? Tana nan, tana nan. Abin da yasa aikin haji wato wata ibada ce da ake son mutumin da ya je gurin ya samu discipline, Ma'ana ya samu ladabi, ya ladabtu, ya kula da abin da aka ce a yi, ya ba shi kulawa, abin da aka ce kada a yi, a ba shi kulawa. Yawwa, to wannan shi yasa a irin nan ake cewa ba rangwame, saboda a ƙara wa gurin daraja da girma. Amma rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana tana nan in ba a nan ba. To in ba a Makka ba, ina ne wa man yurid fihi bi ilhadin nuziqhu min azabin alim? Ai kaga sai Makka. A duk inda kake a duniya, in kai niyyar aikata abu mara kyau baka aikata ba, lada ma za a baka. To banda Makka. Makka in kai niyyar yin abu mai kyau sai an baka zunubi, sai dai in ka tuba wa Allah. Wannan shi yasa bayan Allah da yawa ba sa iya jure zama a Makka. Sai di Umaru yana ciki, in ya zo kawai sai ya samu wani guri can wajen Makka, can hillu, ya je ya zamansa. In zai sallah ne ya zo, in umra ce zai, in ya gama ya tafiya sai zamansa can, salamun kaulan. To shine na'am. حدثنا باب قول الله تعالى أو صدقة وهي إطعام ستة مساكين. Babu kinan zai magana akan faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce au sadaqatin ko kuma sadaka. Wahiya, abin da ake nufi da wannan, it'amu sittati masakin, ciyar da miskini shida. حدثنا أبو نعيم حدثنا سيف قال حدثني مجاهد قال سمعت عبد الرحمن ابن أبي ليلى أن كعب بن عجرة حدثه قال وقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حدثه حدثته. سمعت عبد الرحمن بن أبي ليلى أن كعب بن عجرة أه؟ Me yasa muka wani alƙadir? Eh? A'a, anna Ka'ab ibn Ujrata haddathahu ko haddathathu? Haddathahu ko? Yawwa, to ni na haddathathu ya faɗa ya saman kaga ba zai karantu ba, ba zai karantu ba. حدثه قال وقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم بالحديبية ورأسي يتهافت، قمنا فقال يؤذيك هوامك؟ قلت نعم. قال فاحلق رأسك، أو قال أحلق. قال فيا نزلت هذه الآية فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه إلى آخرها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم صم 3 أيام أو تصدق بفرق بين ستة أو امسك بما تيسر. حدثنا أبو نعيم، أبو نعيم يا زنتدمو. حدثنا سيف، سيف يا زنتدمو. قال حدثني مجاهد، مجاهد يا زنتدني. قال سمعت عبد الرحمن، ناجي عبد الرحمن ابن أبي ليلى دان أبي ليلى yake cewa haƙiƙa Ka'abu, anna Ka'ab ibn Ujrata, Ka'abu dan Ujra, haddathahu ya zantar da shi, ya bashi labari. Kala ya ce wa qafa alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya zo wajena bil Hudaybiyya, a Hudaybiyya, wa ra'si yatahafatu, kaina yana zubar da, yatahafatu ma'ana yatanasaru, yana ta zuba, ya tahafatu qamalan qamlan, ya tahafatu qamlan, yana ta zubar da kwalkwata, ma'ana suna tahowa, suna fitowa daga kaina, suna biyowa fuskata, suna faɗuwa wasu, saboda idan sun zo sun ji santsin fuska ba sa iya riƙewa sai su faɗi. To shine faƙala sai ce yu'zika hawa muka, wa'annan ƙwarin ko ai suna damunka ko suna cutar da kai, suna cizon ka. Qultu na'am, sai ce wallahi annabi suna cizo na.
Kada sai ce fahaliq ra'saka, to ka je ka aske kanka. Au qala, ko kuma cewa yi ihliq, aske kanka. Qala, sai ce fiye nazalat hadhihi al-ayatu, a kaina ne wannan ayat ta sauka. Faman kana minkum maridan, wanda bai da lafiya, au bihi azan min ra'si, ko kuma yake da matsala a kansa, ila akhiriha, zuwa ƙarshen ta. Baina sittatin, tsakanin mutane shida. Ma'ana ana ganin ƙwaryar da za ta ɗauki mudu 9, mudu 9 kenan ko biyu sau uku nawa kenan? Shida ko? To wacce za ta iya ɗauka wannan ta zama farko, ta zama masaki, wato babban ƙwarya kenan. Yawwa, ma'ana ka cika ƙwarya da hatsi ka ba da sadaka. Au suk bi ma tayassara, ko kuma ka yanka abin da ya sauka. Shi nusuku, wato duk inda ka ji an ce nusuku ko hadaya, to wannan magana tana tafiya bi ma tayassara, gwargwadon abin da za ka iya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ai kaga shi hadayarsa raƙumi 100 ya yanka, raƙumi 100 ya yanka. To ai kaga abin tunda haka ne, ashe raƙumi fa ba wai akuya ba, ba rago ba. To saboda haka wato aikin hajji sai dai a ce Allah ya karɓa, kuma kowa abin da zai iya yayi. Amma muhimmin abin da ake so wanda zai je haji ko umra ya lura da abu biyu. Na farko, wato wajen ciyarwa ne. Maganar ta fito? Wajen ciyarwa ne. Ma'ana kuɗinka kada ka ce wani abu kasa gaba ba ciyarwa ba. Saboda me? A nan ne za ka ciyar ka samu riba fiye da wani guri ba nan ba. Ai ɗan adam ɗan neman riba ne. To amma a lura akwai wani abu da ake yau ba daidai ba ne. Mutum ya ɗauki zakkarsa ya kai Makka ya raba, ya bar 'yan unguwarsu. Wannan baya halitta, shar'an baya halitta, ba a birge Allah ba a nan. A'a, abin da ake so kuɗin da ka tafi naka, in za ka tafi, za ka yi guziri zuwa Makka, ka tafi da kuɗi masu yawa, kuma ka dinga zuba ido ina ne wajen da Allah yake son a ciyar, ka ciyar. Hanyoyin suna nan da yawa, kama tun daga mutanen da za su samu matsala, an yanke wa mutum kuɗi ko kuɗinsa sun faɗi, ko kuma a'a wannan da ganinsa yana buƙatar taimako. To duk waɗannan hanyoyin, faman tatawwa khairan, yawwa. To abin da duk za ka yi Allah yana kallo. To abin da yasa ake son mutum ya yi wannan, saboda nan ne za ka ba da riyal 1, Allah ya baka riyal 1000. Aha, to me yafi wannan? Me yafi wannan? Ba abin da yafi wannan. Na ɗaya kenan. Na biyu, abin da ake so mutumin da ya je haji ko umra ya ba su kulawa, yawan ibada gwargwadon yadda za a iya. Saboda duk abin da za ka yi a can, a nan sai ka yi ninkin, ka yi shekaru kana yi kafin ka samu irin wannan. Sai ka yi shekaru. Yanzu in kai sallah, in kai raka'a biyu a masallacin Makka, sai ka yi raka'a 100,000 a nan kana ta daidai da ita. Idan kai asuba a Makka, sai ka yi asuba 100,000 kana ta daidai ita. A zahar haka, la'asar haka, magariba haka, isha'i haka. Na uku, abin da ake so mutumin da ya je aikin haji ko umra ya kula da shi, ya kame gaɓoɓinsa ga barin saɓa wa Allah. Abin da Hausawanmu muke yi, ko kuma abin da wasu suke yi, na daidai na faɗa Hausawan nan, da wasu su dinga cewa anya liman Bahaushe ne ya takura Hausawa. To abin da wasu suke yi ba daidai ba ne. A ce yadda hira a nan take da daɗi, a ce ku kafa wajen daba na hira a Makka, in baka je wajen ba baka jin daɗi. Wannan ba daidai ba ne. Ka yi ƙoƙari ka kauce wa irin wannan dabar. Kullum a Makka ka zama baƙo.
Kada ka yadda a san cewa ai waje yanzu haka yana waje kaza, sai ka ga wannan ya zo, wannan ya zo, wannan ya zo, daga nan sai a bige da hira. To saboda haka ni dai a tunani na a Makka ba dabara ba ce a ce ai waje kaza yake zama. Kawai kai ka menene yake bayyana maza Allah sallallahu alaihi yake cewa ya menene man dalla ma dalla idza hataytu menene kun hilsa baitin dai kun hilsa baitin wa atzil kullal wara idza ra'aita shahan muta'an wa tiba kulli zi nafsin bi hawahu.
إذا رأيت شيئا مدام وهو إجابة كل ذي رأي فعليك
To aha. To fa alayka bi khawis nafsika, fa alayka bi khawis nafsika shine in ka je Maka ita kanka, saboda in ka biya wasu su babu abin da ke gaban su, ina abokin hira, ina wanda zan fesa wa labarin da na ji a BBC, ina wanda zan gaya wa labarin da na ji a program kaza, a media kaza, na ga wani abu baki na haƙa yake in gaya wani, ina ruwanka da wannan? Wannan kwama calar a bata sai an dawo Najeriya. Amma can wajen a tsara gurin ne a kare gaɓoɓi ga barin saɓa wa Allah da aikata abin da za a lankato alakato zunubi. Saboda haka ni a gaskiya ina ganin kada ka yi da a ce ai an san wajen zamanka, in aka ga nan gobe canja wani guri.
Wannan Wannan ninka ladan wanda zakka zai fitar kenan.
Eh? Eh.
Ana magana wanda sadaka zai taɓa wa.
Yawwa, shi nake magana. Ai dama na ce zakka ita wannan ba birge Allah aka yi ba, kuma baya halatta ka ɗauki zakka daga garinku ka kai garin wasu. Ka ɗauki zakka daga Najeriya ka kai ta Makka, haba, wannan shari'a ba ta halitta ba. Abinda aka yadda da shi, misali kana birnin Kano, waɗanda suke kewaye da kai ka babba su, kuma ka ga alamar an samu sauƙin talauci, to ka tuna ko Gwarzo ko ina ne wani ƙauye haka, ka ce bara in je can ma in ɗan yayyafa musu. An ce in nan ta ƙoshi to a kai wa can, ko kuma idan na can ne suka fi wahala to a iya yaga daga nan a kai musu. Amma inda kake a nan ake son ka ba da zakkarka, saboda dafa ice a tare da kai. Yawwa, yawwa. Amma da yawa mutanen mai yanzu haka ake yayi yanzu, wai sai a dubi wannan linkin ladar. To ba haka ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne. Yawwa. To sai wani. Na'am.
Ga mai tambaya zai yi tambaya.
Na'am.
Idan mai fidda zakka zai fitar da zakka, sai ya zamana akwai ‘yan uwansa mabukata ba a inda yake zaune ba, ya iya ɗauka ya kai musu?
Eh. Eh. Kamar yan uwansa?
Mutum ne zai fidda zakka, to akwai ‘yan uwansa na jini a wani wuri, kuma ya cancanta a ba su zakkar.
Na'am, na'am. Haka. Eh.
Zai iya ɗauka ya kai musu bayan waɗanda suke tare da shi?
Eh, idan an ba na tare da shi ya iya iba ya kai ya ba su, amma ba haka ake so ba. Shari'a abin da take so, danginka na jini ba zakka za ka ba su ba, kyauta za ka yi musu. Wannan shine abin da shari'a ta faɗa. Eh, ba zakka za ka ba danginka na jini ba, kyauta za ka ba su. Abin da ya sa Malam Abdulkadir, ita zakka idan Allah ya ba mutum kuɗi a guri, to ya auna ya duba babu miskinai a area sa, wajen area sa, kaga da wahala a rasa. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ya ba su riba biyu, dafa'i ne a wajensa kuma jalabi ne a wajensa, domin dukkan ɗan adam yana da ranarsa, duk ɗan adam yana da ranarsa. Saboda ka yi ƙoƙari ka zauna da kowa lafiya, ka ba kowa haƙƙinsa gwargwadon yadda za ka iya. Waɗannan da ke zagaye da kai, idan wannan ɗan abin da za ka ba su na zakka daga shekara sai shekara ya ishe ka dafa'i har baɗi. Duk abin da ya shafi iyalanka mugu abu ba zai taɓa su ba. Abin da ya shafi dukiyarka, abin da ya shafi mutuncinka, duk kasa su kyaurace na Allah. Yawwa, to daga nan idan an samu cewa akwai wasu Ba 'yan uwanka na jini ba, sun da talauci fiye da waɗannan, sai ka ɗan yaga sai ka ba su. Amma in son samu ne, a nan za a raba zakkar. Saboda haka manzan Allah ya ce, tu'khazu min aghniyaihim faturaddu ila fuqara'ihim. Haka annabi ya faɗa. Zakka ƙa'idarta a karɓa daga talakawan, daga masu kuɗin guri, a mayar wa talakawan guri. Shi yasa na sha ba da wata shawara ga hukumomin da suke kula da aikin zakka shekarun baya. Ni dai zan iya tunawa ciyaman biyu na sha baiwa wannan shawarar. Na ce shi ɗan adam wasu lokatai ciyawa ba ta kayar da shi sai yar yaɗi. Eh, ciyawa ba ta kayar da shi sai yar yaɗi. Ga yadda shari'a ta faɗa, amma su masu kuɗi ba za su taɓa baiwa hukumar zakka kuɗinsu ba. Wannan tun shekaru nawa-nawa wannan abin ya zama mujarrabi. Hakan ta sa sai nake faɗakar da su waɗanda kula da hukumar zakka take kansu, nake cewa ga shawara. Shawarar ita ce, hukumar zakka ta zo unguwa, ta samu mai unguwa ta tantauna da shi, ya ba su sunayen waɗanda ake ganin suna da dukiyar da ta kai a fitan mata da zakka gwargwadon saninsa, domin watul buyuta min abwabiha. Saboda haka idan aka samu adadin mutum kaza su ne, sai a rubuta takarda, a naɗa delegate, a je a samu mutum a ce, "Alhaji, muna lafiya lafiya, ai mu daga hukumar zakka muke. To shine kuma fitilan mu ta hasko ka, muka ga cewa kana cikin waɗanda Allah ya baiwa hali na ba da zakatu, muke so mu zama wakilanka, mu taimaka maka wajen raba ta. Ga takardanmu, muna fata za a bamu." Idan aka yi wannan a unguwa, to waɗanda suka bayar, to da ruwan ciki ake jan na rijiya. Na ce ita hukumar zakka sai ta ƙara da kuɗinta, a shirya taro, a kira 'yan jarida, a kira jama'ar gari. "Jama'a, wannan taro abin da ya kawo mu shine mun zo ne a wannan unguwa mai suna kaza, saboda mun karɓi kuɗin zakka daga masu kuɗin wannan unguwar. Jama'a, muna sanar da ku cewa mun samu naira miliyan kaza a wannan unguwar." Kaga mutane za su ce, "Ta, za mu ji yadda za a yi da su." Aha, to a nan shi shugaban wannan hukuma sai ya dawo, in ya tara abin da ya tara, ya dawo wajen mai unguwa ya ce, "Gaya man sunayen mabukata na unguwan nan, mazansu da mata." Ana gaya wa mai unguwa, ya san su. Sai ce, "Wane yana buƙatar zakka, wane, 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 wance, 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 wance." To sai hukumar zakka ta zo ta sa kuɗin nan, ta ce, "Wane mun ba shi dubu kaza," sai a sa envelope. "Wane mun ba shi dubu kaza, wance mun," a rubuta a aje. Sai a kira taro, ce, "To wannan kamar yadda muka gaya muku, mun zo wannan unguwa, tajiran wannan unguwa sun ansa kiran Allah, sun ba mu zakka a matsayinmu na masu aikin zakka. Saboda haka yau za mu raba zakka a wannan unguwar." Wanda ba ɗan unguwar ba zai sa rai? Mai unguwa ya zo ya tsaya, limamin unguwa ya tsaya, sai a kira wane. Da farko ma sai an yi wani falan. "To jama'a, mun tara naira miliyan kaza. To wannan miliyan kaza ga yadda muka kashe ta. Wane mun ba shi dubu kaza, wane dubu kaza, wane dubu kaza, wane dubu kaza, wane dubu kaza, jumla kaza kenan." Kaji an ji kuɗi sun shiga, an ji kuma an kashe su. Shikenan sai a zo a ce wane a cikin jama'a, sai ya zo shugaban hukumar zakka ya ba mai unguwa, mai unguwa ya ba wannan mutum. A kira wani a bashi, a kira wani a bashi, a kira wani a bashi, a kira wani a bashi. To in Allah da in aka yi haka, baɗi sai an samu ƙarin tajiran da za su bayar.
Aha, saboda ɗan adam ciyawa ba ta kayar da shi sai yar yaɗi. Wannan kamfen da aka yi, wannan hikimar da aka yi ta da'awa, in aka yi ta to za ta ja hankalin masu kuɗi su ce eh, abin nan ashe da gaske ake. Saboda yanzu abin da yake faruwa, gani ake idan aka ba su kuɗin suke cinyewa. Na ɗaya kenan. Na biyu, fa'idar da shi mai kuɗi yake samu gashi za ta kuce masa. A to kai mai kuɗi a unguwa ka dunkula zakka cancak ka tura hukumar zakka, maƙautanka kana fitowa suna Allah dai sauke da kuɗin zamani, Allah ya tsare mu da kuɗin zamani. Wallahi sai wani ya gaya maka haka, Allah ya tsare mu da kuɗin zamani, yau abin da ba a zakka ka gani. To amma idan misalin kai a unguwarku aka yi wannan, aka faɗi cewa ka ba da kaza, yan unguwarku sun ji, kuma mai unguwarku ya faɗi sunaye mutane na kusa da kai, kaga an tserar da kai, mutanenka na unguwarku za su ƙara natsuwa da kai cewa abin nan lalle ashe wani ka lamarin wani falikafa ta yi gaba, kaga hau kuma zakka ya gayyato. Wannan maganar da annabi ya faɗa, to ukhazu min aghniyaihim, fa jawabin da annabi ya bayar da fa shi zai nuna maka a nan za a karɓa, a nan za a mayar. Yawwa, yawwa, to wannan na ɗaya kenan. Na biyu, na ba da shawara ta yadda za a iya ba da zakka, amma wannan ban samu gwamnan da na zauna da shi na gaya masa wannan hikimar ba. Wato munan Kano 99% dukkanmu musulmi ne. Za a yadda da ni ko ba za a yadda da ni ba? Kano 99% musulmi ne. Wanda ya yi musu a kan wannan bai san Kano ba, kuma bai da tarihin ƙididdiga nata. To wanda yake misalin shine gwamna, sai ya kira taro, gangame man taro, ya ce to jama'a, Allah ya wajabta mana zakka, saboda haka na tara ku ne don in gaya muku cewa ni ma ina cikin musulmin da Allah ya baiwa dama da ikon ba da zakka. Ga shugaban hukumar zakka, ga zakata, ya miƙa miliyan kaza ne ko kaza ne. Zai ce ina mataimakin gwamna, bismillah. Ina sakataren gwamnati, bismillah. Ina shugaban ma'aikata, bismillah. Kwamishinan kaza, kwamishinan kaza, kowa sai ya bayar. To jama'a, yin sauran jama'a, na san dai yanzu nan mun ga Alhaji wani ya zo, Alhaji wani ya zo, Alhaji wani ya zo. A'a, ko da ba a ba su duka ba, a ɗan ebo a ba su, a yi na gaban gwamna. Wannan kalma an ji ta? A yi na gaban gwamna. Gwamna ya ce a ba da zakka, ka zo ka ba da miliyoyi a gaban gwamna, ka nemi kwangila a ce ba a san ka ba. Misali ne, misali ne nake yi. To idan aka yi wannan, sai gwamna ya ɗauki takardarsa ta gwamna ya rubuta wa ɓuraguzan masu kuɗi na jiharsa, ya ce zuwa ga kaza kaza, mai girma Alhaji wani kaza kaza, ina na kafa hukumar zakka, ina sanar da ku, saboda haka ina fata a tallafa mata da takarda ta gwamnati, ba ta hukumar zakka ba, a'a, ta gwamnatin jiha, gwamna ya sa hannu a kai. Ka ga yaya a ce yanzu munan Kano da muke da ɓuraguzan masu kuɗi irin Buwa da Dangote da Alhaji Aminu Ɗantata da waɗanda suke rufa musu baya, a ce gwamna ne zai rubuta takarda ya sa hannu ya ce yana son a taimaki hukumar zakka, za ka ga za a samu. Saboda ita zakka, wallahi ba a rantsuwa in ana maganar addini. Wallahi da za a tsara karɓar zakka, a tsara ba da zakka, wallahi wannan tsitsi ɗin wallahi ba za a sake jinsa ba, ba za a ji shi ba. Kunga duk inda Allah ya aje group na mutane, to ya aje mutane kala uku. Duk inda Allah ya aje mutane, ya aje Nau'in mutane uku. Duk inda Allah da wa'un a unguwa ne, ko local government ne, ko jiha ne, ko ƙasa ne, ko yankin duniya ne, Allah ya aje wanda zai iya yayyafawa wutar talaucin gurin ruwan sanyi. Duk inda Allah ya aje group ɗin mutane, sai dai idan za a kiya. Allah ya aje wanda zai yayyafa wa wutar jahilcin gurin ruwan sanyi, sai dai idan za a kiya. Allah ya aje wanda zai yayyafa wa wutar zaluncin gurin ruwan sanyi, sai dai idan za a kiya. Kuma zakka baka da wani abu wanda zai gusarwa wato musulmi talauci, ya yayyafa wa abin ruwan sanyi, wutar talauci ruwan sanyi irin zakka. Ai shi yasa na taɓa faɗa kwatannin baya, na ce musulmi mun yi sa'a da halifanmu na farko ɗan kasuwa ne. Wallahi da ba ɗan kasuwa ba ne, da daular musulunci ta gurgunce. Amma muka yi sa'a sai dai Abubakar shine halifar annabi na farko. Ai waɗanda suka san kitimirmira, ai abin da suka soma kiyawa ba da zakka, saboda an san in dai income babu hanyar income to akwai matsala. Duk organization ɗin da bayi da income to sunansa durƙusasshe. Idan aka ce an daina ba da zakka, to da an gurgunta musulunci. Sai dai Abubakar ya ce wallahi ba za ta yi ba. Sai dai Umar ya ce in kakka yaƙe su. Ya ce wallahi wallahi Umaru sai na yaƙe su. Ya ce kai Umaru, bara in gaya maka, wallahi ko da ni kadai sai na fita na yaƙe su, albashi in na mutu in na haɗu da Allah na ba da hujja. Ya ce Umaru, abin da nake so in tambaye ka, na baka assignment, ka je ka duba cikin Alkur'ani ina Allah ya taba cewa aqimus salata da cewa atu zakata ba. Wannan yar kusa ce ya gaya masa, amma maganar ita ce zakka tana ba da dama musulunci ya running, ya gudana. A to yanzu misali, dan Allah wata gwamnati ta ce ta janye revenue, a gaya za ta durƙushe, ko Amerika ce. Eh? A ce any revenue an janye shi, ba a bayar da shi, wasu mutane sun yi tawaye ba za su bayar ba, gwamnati ta zuba musu ido, ina za ta je? Shi bambancin revenue da zakka, wannan umarnin Allah ne, shi kuma umarnin Allah 2 in 1 ne, ga lada ga tafiyar da rayuwa. Revenue kuma magana ce ta bin doka kawai a tafiyar da ƙasa. A nan zan yi amfani da wannan damar in ba ƙungiyoyin addinin mu shawara da cewa na lura duk ƙungiyoyin addininmu in ban da ƙungiya ɗaya, to duk lungu suka dosa. Ka san ko wanda ya doshi lungu su ya dawo. Dukkan su ƙungiyoyin ba wacce na cire. Ƙungiyoyinmu na addini su sake nazari akan tafiyarsu. Ba haka ƙungiyoyin duniya suke tafiya suka samu ba ko suke tafiya. Ƙungiyoyinmu sun dogara da abu biyu ne. Na farko, sun dogara da gwamnatoci. Na biyu, sun dogara da masu kuɗi. Wannan kuskure ne. Me ya kamata? Ɗayan abu biyu za a yi: ko dai a dogara da income na kai, a ce duk memba ya rinka ba da tasa gudunmuwa, duk wanda yake musulmi ne, duk wanda yake ra'ayin wannan ƙungiyar ya rinka ba da contribution, gudunmuwarsa. Wannan hanyar za ta bulle, saboda karuwa ake ba raguwa ake ba. Ko kuma a samu sana'a wacce za a kama a rinka yi gadan-gadan. Wannan shi zai ba ƙungiya dama ta rinka tafiya. Amma wannan hanyoyin guda biyu, ni ina da tajriba cewa lungu ne sai an dawo. Akwai ƙungiyar da nake yaba mata, nake goyon bayanta, ƙungiyar limaman Juma'a ta Abuja. Waɗannan mutanen tun da suka kafu sai suka tattara kuɗi tsakaninsu, sai suka buɗe gidan biredi. Allah ya sa wa gidan biredin nan albarka, ya rinka yaɗuwa, ya rinka yaɗuwa. Da suka niƙa ta sai suka gayyace mu duk Jihohin Najeriya sai suka gayyaci limami biyu. Ina cikin waɗanda aka gayyata a Kano. Suka ce, to mun gayyace ku ne saboda mu nuna muku yadda muke tafiya, inda kuskure ku gyara mana. Waɗanda muka gayyato ɗin nan, mun kashe miliyan 10 ko sama da miliyan 10 a kan tiket ɗinku da otel ɗinku da abincinku da gifts, abubuwa na kyauta da muka shirya muku. Amma muna tabbatar muku da cewa ba mu je wajen gwamnan jiha ba ko ciyaman ko local ciyaman na local government, ba mu je wajen federal government ba, ba wani tajirin da ya ba mu kwabo. Mu ne muke da sana'a ta biredi, muke samun riba. Wannan riba ce ta shekara ɗaya muka tsakura muka yi wannan hidimar. Da aka sake shekaru suka sake kiran mu, suka ce to fa arziki fa ya faninku ya wuce na da. Suka ce yanzu gidan biredinmu yana nan yana haɓaka, to yanzu mun kama noman shinkafa. Don Allah yana ba su bi hanya mai ɓullewa ba? Eh, sun da hanya mai ɓullewa, amma duk ragowar lungu ne. Wallahi gara tun da wuri-wuri a yi ƙoƙari a dawo a bi hanya mai ɓullewa. Lokaci yayi? Lokaci yayi? Saura minti nawa? To bara mu karasa wannan baban. Mun yi wannan, mun gama shi, babu kauli a Hausa da katin shai mun gama shi. Sai babu it'amil fil fidyati. Babul it'am fil fidyati nisfu sa'in likulli miskinin. Bayyana awwalan adad al masakin, wa huna qad qaddara al mu'ta likulli wahidin. To ba shi ba ne kan karatun. Babun nusuki shatun. Ha? Ban ji ba ko na ɗan kawo da gani ne. Babul it'ami fil fidyati nisfu sa'in. Wannan babe na ciyarwa a cikin fidiya, wato fansa na wani abin da mutum ya yi wanda ba baya da kyau, ma'ana na kuskure, to sa'i zai bayar, ma'ana kwanan sha. حدثنا أبو الوليد حدثنا شعبة عن عبد الرحمن بن الأصبهاني عن عبد الله بن معقل قال: جلست إلى كعب بن عجرة رضي الله عنه فسألته عن الفدية، فقال: نزلت فيا خاصة وهي لكم عامة. حملت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم والقمل يتناثر على وجهي، فقال: ما كنت أرى الوجع بلغ بك ما أرى، أو ما كنت أرى الجهد بلغ بك ما أرى، تجد شاة؟ فقلت: لا. فقال: فصم 3 أيام أو أطعم 6 مساكين، لكل مسكين نصف صاع. حدثنا أبو الوليد، أبو الوليد يا زنتدمو، حدثنا شعبة، شعبة يا زنتدمو عن عبد الرحمن بن الأصبهاني، يا كتبو عبد الرحمن دان أصبهان، عن عبد الله بن معقل، يا كتبو عبد الله بن معقل، قال يتي: جلست إلى كعب بن عجرة، na zauna wajen gaban Ka'ab dan Ujra, Allah ya kara masa yadda. Fasaltu, na tambaye shi, anil fidiya, akan fansa ga mutumin da ya aikata wani kuskure a cikin aikin haji ko umra. Faƙala, sai ce: nazalat fiya, a kaina ayar ta sauka, khasatan, kawai dan ni ta sauka, wa hiya lakum ammatu, amma shikenan kowa ya iba ya ci albarkacin sauka da su sauka a kaina, kowa ya je aiki da ita. A humiltu, an ɗauke ni, ila Rasulullah sallallahu alaihi, an kai ni wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya fito ya ganni, wal qamalu, lokacin kwarkwata, ya tanasaru ala wajhi, tana ta yawo a fuskata, tana fitowa daga gashi, tana ta yawo a fuskata. Faqala, sai ce: ma kuntu ara alwaj'a qad balagha bika ma ara. Sai dai ka abu ban san ciwon nan Abun ya kai ka haka ba. Aw ma kuntu ara aljahda balaga bika ma ara, ko kuma ban san wahalar da kake fama da ita ta kai haka ba. Tajidu shatan, manzo Allah ce to kana da akuya da zaka yanka? Fa qultu, ce la annabi, gaskiya ban da akuya, ban da iko. Fa qala, sai ce fasulu thalathata ayyam, to ka je kai azumin kwana 3, aw at'im sittata masakin, ko ka ciyar da miskini shidda, li kulli miskinin nisfu sa'in, ko kowane miskini mudunnabi biyu, saboda ai mudu huɗu shine sa'i ɗaya. To sai mu kwana nan ko akwai rago? Akwai rago mintuna? Minti ɗaya. To Allah, amin amin. Ba in akwai tambaya akan azumi to.
Wata baiwa Allah ce take cewa lokacin azumi ne haila ta zo mata, kuma ta kai kwana 15 tana yi ba ta ɗauke ba. Wai za ta ci gaba da yin azumi da sallah ko kuwa a'a, zama za ta yi kawai?
A'a, ai mace mai haila, da haila ta zo to sai a tsaida azumi, baya halitta a yi azumi da haila. A haila abin da malamai suka faɗa kamar yadda suka samu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tana kwana 15 ne ko abin da ya kama da kwana 15, kwana 14 ko 16, haka malamai suka ce. To idan ta wuce kwana 15, malamai suka ce ba haila ba ce, ta zama istihaba ce. To saboda haka idan farkon wata mace ta kama haila sai da aka kai rabi, shikenan daga rabi in ta jinin ya tabbata ya tsaya, wato ba ta na hailan ya tsaya, to sai ta ci gaba. Amma in ma ya ci gaba to ba na haila ba ne, na istihaba ne. Ta ci gaba da azuminta, ta ci gaba da sallarta, a iya kusantarta. Kuma wannan jinin dan ya zubo bai warware mata alwala ba. Shine Abu Muhammad yake cewa wa yustahabbu laha wa lisalasal bauli an yatawadda'a li kulli salatin. An so ga mace mai istihala da wanda yake da ciwo na rashin iya riƙe fitsari, to idan sallah ta zo su yi alwala matsayin jaddadawa. In ba su yi ba suka tayi suka yi sallah su tayi. To saboda haka wannan shine. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillah.